Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman na Gata Sarai. Shirin da zai tattauna kacokan da kakakin gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Zailani Baffa, dangane da cika shekara ɗaya da kafuwar gwamnatin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda a halin yanzu ake ta fama da za mu iya cewa shagulgullan bikin cika shekara ɗaya na gwamnatin, bayan da gwamnatin ta ƙwace mulki daga jam'iyyar APC, wadda ita kuma ta kwashe adadin shekaru 8 tana gudanar da mulkin wannan jihar ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar, wato Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara. To a shekarar ɗayan nan da gwamnatin ta yi tana mulki a jihar, Gwamna Bello Matawalle ya yi ikirarin samun nasarori daban-daban. Sai dai kuma duk da samun nasarorin, wasu 'yan adawa suna kalubalantar gwamnatin da wasu matsaloli waɗanda suna ganin cewa bai kamata a ce haka nan ya faru ba a cikin shekara ɗaya da ya yi a kan karagar mulki. Domin warware zare da abawa a kan wannan takaddamar ɗin, gidan talabijin na Standard Voice, wato SBTV, ya gayyato kakakin gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Zailani Baffa, domin jin irin nasarorin da gwamnatin ta samu da kuma kalubalen da taka fuskanta da kuma korafe-korafen 'yan adawar, don ya fuskanci wannan shiri, wato shirin Gata Sarai na musamman kamar yadda na faɗi, wanda zai baje muku ita domin ku masu kallon mu da ke a gida zaune ga da akwatunan talabijin ɗinsu su ganta sarai. Honorable SA, muna yi maka barka da zuwa a cikin shirin Gata Sarai.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwar tawa guda, wato Malam Anas Sani Anka. Malam Anas.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin tsundum domin mu fara tattaunawa da shi mai girma kakakin gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Zailani Baffa. Honorable SA, a koya wannan shekarar ta kasance maku, ta kasance ma gwamnati ku, ma'ana shine wa'anne irin nasarori ne ake samu, aka samu, kuma wa'anne irin ƙalubale ne ake fuskanta, musamman a dangane da gudanar da jagorancin mulkin jihar Zamfara a cikin wannan shekara da ta gabata, yanzu shekara ɗaya kenan?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kusan dai daga lokacin da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yanke hukuncinsa ya tabbatar da Gwamna Matawalle a matsayin sabon gwamnan jihar Zamfara, yau shekara guda kenan da ta gabata. Tun a wannan lokaci, in kana maganar nasarori, ina ga abin da ya kamata mu fara dubawa shine wane irin matsaloli ne gwamnatin ta zo ta samu. A matsala dai ta farko wacce za a iya cewa ita ce wadda ta mamaye kowa a wannan lokacin, kusan har sauran matsaloli ake ganin su ba ma matsaloli ba ne, shine matsalar tsaro. Kuma a wannan lokacin ina iya tunawa, mai martaba gwamna kusan babban alkawarin da yawa jama'a shine zai fuskanci wannan abin da ƙarfin gwamnatinsa da kuma taimakon Ubangiji Allah a ga ƙarshen wannan matsaloli da ake samu. Abin da mutane da yawa suke faɗa a cikin jihar Zamfara wani lokacin shine in ma har gwamnatin Matawalle ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake samu a wannan lokacin, mutane da yawa cewa suke yi, to ai ya musu aikin shekara 4 ma gaba ɗaya, sai dai zo ya nemi sabon shekara 4. Ma'ana idan har aka samu zaman lafiyan nan, to ko bai komai ma fa shi ya biya su. To wannan shine zai nuna maka, wal ba wai don suna manufin kar ya komai bane, amma ne yana nuna maka irin ƙarfin matsalar da aka samu a nan lokacin. Da yake lokacin namu ba tsawo yake da shi sosai ba, ba tsaya za ana kawo abubuwa ɗin daki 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 ba, matakan da aka bi har aka samu wannan nasara. Sannan kuma kusan dukanmu mun san abubuwan da suka faru a wannan lokacin. An san irin matsalolin da ake ciki, an san irin yawan rayukan da suke salwanta, an san irin dukiyoyin da suke salwanta. Alal misali, zan iya ɗan ɓangaro maka kaɗan daga cikin report ɗin former Inspector General na 'yan sanda, Muhammad Abubakar, wanda Interim report da ya ba ma gwamna don na kwamiti ɗinsa da aka sa su yi bincike akan irin matsalolin da aka samu na tsaro a baya, a ciki ya nuna cewan aƙalla ba a ƙasar ba, yawan mazaje da suka mutu a kan wannan tashin tashina na rashin tsaro, ba wai mutuwar Allah da Annabi ba, a ciki sun zarce mutum 6,000. Sannan kuma mata da suka zama ba su da mazaje su ma sun kai kusan 6,000. Sannan yara ƙanana waɗanda suka zama marayu a cikin wannan lokaci, ƙididdigarsu ta nuna an samu aƙalla yara 25,000 waɗanda suka zama marayu. Sannan kuma idan ka ɗauki ɓangaren gidaje, an rusa gidaje ko an ƙona gidaje sama da 3,000, duk a cikin wannan matsalar da ake samu. In kuma kana maganar dabbobi ne da aka sace, irin rustling da ake faɗa, a wannan lokacin an rasa dabbobi kan dabbobi, kama daga shanu, tumaki, awaki, aƙalla 370,000. Haka zalika kuma biyan kuɗin fansa da ake, ransom, wannan shine ma abun mamaki da aka ce har an kashe kuɗi ya kai miliyan 25,000. To kaga idan ka lissafa wa'annan Al'umma ne suka biya don su karɓi 'yan uwansu a cikin wannan matsala.
Wanda al'umma ne suka biya, ba gwamnati?
To kaga in ka auna wa'annan matsaloli da aka samu, ai ko jihar Lagos ne da tafi kowa ƙarfi a Najeriya, ai ta wahala.
Za ta tsaya.
To ballantana jihar mu ta Zamfara, ƙaramar jiha wacce kowa san cewa tattalin arzikin ba ƙarfi yake da shi ba, 'yan kasuwar mu ba ƙarfi suke da shi ba. Sannan kuma abin da ake samu daga gwamnatin tarayya, saboda ƙarancin yawan jama'ar mu, dukiyar da ake bamu kaɗan ne in ka danganta da wasu jihohi da suke samun biliyoyi da yawa. To kaga ta ko'ina, daga gun 'yan kasuwa, talakawa, gwamnati da kowa, dukiyar kaɗan ne, kuma an rasa ta, rayuka an rasa, gidaje an rasa, dabbobi an rasa. Kuma kaga duk cikin wannan lokacin noma ba ta iya yiwuwa. To kaga matsalar tana da mugun yawa. Saboda haka a wannan lokacin duk mutanen Zamfara ba abin da suke nema illa su ga cewa dai an samu zaman lafiyan nan don rayuwarsu da ta ɗan farfaɗo, rayuwa kuma ta ci gaba. To alhamdulillahi, cikin ikon Allah, cikin kwana 100 ma na gwamnatin, sai gashi an yi nasarar samun sauƙin wannan abu, wanda ba wai mu ba, karantawa na a wani guri, 'yan adawa ne suke rubutu a ciki, sai suka rubuta su da kansu cewan aƙalla sun yadda cewan kashi kusan 70% na rashin zaman lafiya da ake samu a Zamfara yanzu ya dawo. To kaga ai wannan ba ƙaramin nasara aka samu ba, wanda a yau kowa yana gani al'amura sun sassauta. Kasuwannin da ba a ci yanzu an buɗe su ana ci, hanyoyin da ba a iya bi an buɗe su ana bi, wayanda ba su iya zuwa gona yanzu ana zuwa gona ana noma da sauransu. To kaga wayannan abubuwa ne. Kuma mace-mace da ake, da kashe-kashe da ake, da sace-sacen mutane da ake yi, duk yayi sauƙi. Ba za mu ce wai ba a yi ba har yanzu, saboda ka san yadda tsarin ɗan adam yake. Ita Zamfaran nan ba kaman kowane state ma, ba kaman gidanka ne da za ka yi katanga ka sa masa waya ka kewaye, idan ka tsare shikenan ba mai shiga ba. Yawwa, ba zai yiwu ba. Komai ka yi akwai masu shigowa su fita, akwai masu yawwa. To kaga kuma ba mu kaɗai dama muke da matsalar nan ba, tamu ne da tafi tsauri. Katsinan nan ba zama lafiya, in ka je Kebbi ba zama lafiya, in ka duk dai ko ina, Kadunan nan duka kuma makwabtanmu ne, kuma dajin nan duk kusan a haɗe suke, daji ɗaya ne. To kaga wayannan matsaloli da ake samu, ba mu isa mu ce sun warke gaba ɗaya ba, amma dai watakila gaba cikin program da muke zamu iya maganar matakan da ake bi ganin cewan an daƙile sauran abin da yake tattasowa.
Amma Honorable SA, sai mu je ga sauran ɓangarorin da kake ganin kila gwamnatin ku ta taɓa cikin shekara ɗaya.
To To alhamdulillah. To kaga wannan ɓangare kenan na tsaro. Idan ka koma ɓangare kuma, mu ɗauki ɓangaren harkar ilimi. Wato in ka ɗauki ɓangaren harkar ilimi, abin da zaka fara dubawa, zaka samu cewa akwai matakai ne guda uku. Mataki na farko akwai na primary school. Abin da yake a ƙasa shine aka duba aka ga cewan Primary schools haka da yawa a ƙauyuka aka samu cewa azuzuwansu sun rushe, kwano ya yaye, wasu a gindin bishiya suke karatu da sauransu, ba maluma ma sun yi kaɗan, ka gane, da sauransu. To abin da aka fara yi a wannan lokacin shine aka tantance waɗansu, tun da ɗan abin da kake da shi da shi zaka fara. To aka duba aka ga cewan primary schools ɗin nan, aka tantance wayanda suke da tsananin buƙata, aka ba da kwangila na gyare-gyaren wanda suka lalace. Yanzu haka an gyara classroom blocks sun kai 300 da wani abu. Sannan aka sake ba da kwangilar sabbi guda 600 da wani abu. So kaga in ka tattara 900 da wani abu, ba zan iya sanin na saman ba, amma dai ya haura 900 yanzu ake da su classrooms, azuzuwa wanda aka gyaggyara. To kaga yanzu yara masu karatu a gindin bishiya, ko ruwan sama ya hana su, ko rana, ko wani abu ya kau, sannan za su shiga su zauna a cikin ajinsu. Yau an yi desk desk, yawwa, na zama 6,000 misali, an kakkai su wayannan makaranti. To kaga duk wayannan abubuwa ne wanda yake za a ce an yi bakin ƙoƙari dai a ga cewa an dan wartsake matsalolin ɓangaren ilimi na primary school. Kuma ina zuwa, ban gama nan din ba ma. Abin na yi maka maganan maluma, su kansu maluma din na gaya maka sun yi kaɗan. To gwamna ya duba, yana magana cewa za a ƙara maluma wanda suka cancanta masu NCE. Sai aka sanar da shi cewa ai akwai wasu maluma wanda ita gwamnatin da ta shuɗe ta ɗauke su aiki, amma ba a ba su, an dai ba su takardun aiki, amma sai aka bar su ba a biyan su, ba a taɓa ba su ko kobo ba. Su kuma tun suna zuwa aiki kawai sai suka watsar, sai suka daina zuwa, kuma ba wanda ya kula su. Sun zauna kusan tsawon, na zaton wata 9 suka ce suna zaune a haka, a halin haka, su 556. Saboda haka abin da gwamna ya ce, to ai tun da an riga an yi, a dawo da su kawai gaba ɗaya, a sa su a cikin biyan albashi su ci gaba da aikinsu. To aka dawo da su, aka tabbatar da musu aikinsu, aka fara biyan su albashi, kuma aka rarraba su makaranti su ci gaba da koyarwa. To kaga ta ɓangaren koyarwa ma an sake taimakawa ta wannan ɓangare. To secondary school kuma za ka samu cewa matsalolinsu su ma suna nan da yawa. Saboda haka, saboda kamar yadda na gaya maka, abin da yake a hannu kaɗan ne. In ka fara na mataki na farko, to dole ne sai ka samu wani abu wanda ya kai a ce an yi wani abu, ba kawai a baza shi ya zama bai da wani amfani ba. Yawwa. To yanzu dai a cikin budget ɗin da aka yi na bana, an saka wasu daga cikin secondary schools waɗanda za a yi, me ake cewa renovation da Hausa, yawa, garan bawul ɗinsu. To kusan har an fara da GGSS ne ko ake ce mata Kwatarkwashi ɗin nan?
GGC.
Unity Kwatarkwashi.
Eh, Kwatarkwashi, yawwa.
To ai kamar tsohon gwamnati ta yi gyaran ta ko?
Eh, ba GGC.
Ok, Akwai GGDSS Kwatarkwashi.
Yawwa, aha. To yawwa, to maganar kaga fencing ɗinta an siyo musu, suna da matsalar gurin kwana, kwanciya kai, an siyo musu katifu a kusan 2,000, an gyaggyara makarantar. Kuma su ma dai sauran makaranti za a ci gaba da bi a hankali a ga cewa an tattaɓa su zuwa daidai a cikin shekara 4 dai. Yanzu muna shekara 1, in Allah ya yarda kuwa za a taɓa su. Sannan kuma mataki na uku a ilimi shine abin da ake iya tertiary institution ko, shine mataki na uku. To ala hakika ta wannan ɓangare din, wai tsakanin shi tertiary da secondary school din akwai wani abu da nake so na sake shigarwa, saboda ya tsallaka ne daga cikin wannan zuwa cikin nan. Akwai yara da aka tantance wanda sun gama secondary school, da ba lalle wanda ya gama wannan shekarar ba, aka ce duk wanda ya gama shekara 2 kafin wannan shekarar da aka shigo gwamnati zuwa wannan shekarar. So aka tantance su wanda suka cancanta, suka ci jarrabawarsu, aka ɗauke su, aka ba su, aka nema musu admission a ƙasashen waje. Kuma dalilin yin haka shine an duba wasu ɓangarori ne wanda ake buƙatar su a cikin jiha don gaggawa a je a samo ilimi wanda akwai equipments da za su koyo na hannu, suna zuwa kawai aiki za su fara. Kuma aka Yi concentrating akan ɓangaren abubuwan da ya shafi ɓangarorin ayyukan asibiti.
Ɓangaren lafiya.
Yawwa, ba wai lallai likita kaɗai ba, ka san akwai ɓangarori daban na asibiti, yawwa.
Ɓangarora daban-daban.
Sannan da ɓangaren injiniya, yawwa, aka sama musu irin wayannan courses wanda a zamanin yau su ne ƙasashen waje ma suke tinƙaho da su wajen ci gaba haka na rayuwa. To yara 200 nan duka aka sa musu admission, duk aka tuttura su, wasu an kai su India, wasu an kai su Sudan, wasu an kai su Brazil, wayansu an kai su to na China. Abin da har yanzu ban tabbatar ba don ban yi bibiyar wannan daga ƙarshe ba, da COVID ɗin nan ta shigo an dakatar da zuwansu. Amma kuma a wannan lokacin mun yi magana da shi SA scholarship, ya tabbatar cewa yana kan ma nema musu wasu makaranti ne. Yawwa, a wannan lokacin. To abin da ban sake bibiya ba in ji ko har an kammala wannan.
Na san Akwai wasu ma an ce an kai su Cyprus ko?
Akwai Cyprus, certainly, you are right, akwai wayanda aka yi Cyprus. To kaga wayannan abu ne wanda yake sun gama secondary kuma ya ɓangaro wato shi tertiary institution. To wannan kuma kaga shi ma abu ne wanda za mu ce nan da shekara 3, 4, in Allah ya yarda in sun dawo za mu fara samun ci gaba a ya kwararri a wannan ɓangare din. To in kuma ka ɗauka kamar babban abin da a tertiary institution da ya fi contention a jihar mu ta Zamfara nan, Gaba da sakandare, shine jami'a Ta jiha.
Makarantun gaba da sakandare. Na'am, jami'a.
Jami'a ta jihar nan, akwai yara da suke ta kira na a waya don ban sanya suka samu wayata ba, aka ba su ce ya kira ne ce shine shugaban ɗalibai na ita wannan Makarantar jami'a din.
Makaranta.
Yana so ya san wai su kan har yanzu students ne, za su koma ne a wannan gwamnatin ko kuma an soke university ne ma gaba ɗaya, saboda su tun da Su an ce an ɗauke su 'yan makaranta, amma su ba su san ma kowa a makarantar ba.
Don su san matsayinsu. Subhanallah.
Yawwa, kuma ba abin da ake. To a wannan lokacin na yi magana da shi SA higher education.
Na ilimi.
Na ilimi mai zurfi ko?
gaba ga Sakandare.
Eh, yawwa. To sai ya bani cikakken bayanin halin da ake ciki. Ina sane da cewa gwamna dai tun farkon zuwansa dama ya yi alkawari magana soke university ba zai soke ta ba, magana ɗaga ta daga garin da take ba zai ɗaga ta ba. Abin da za a yi shine kwamiti ya kafa ta tantance me halin da ake ciki, saboda record ya nuna an kashe kuɗi fiye da miliyan 3,000 a kan jami'a, amma a nan lokacin ko vice chancellor babu, ba wanda za ka yi, ba a naɗa mata kowa ba. A waye kashe kuɗin, me aka yi, wani baka san, kuma an ɗauyen makaranta ba su san kowa ba. To kaga duk abin a hargitse yake. So dole kwamiti za a saka su tantance, a san halin da ake ciki, sai a san kuma inda za a bi a ɗora. To ina ganin a wannan lokacin dan abin da ya ma sake ɗaga gwamna hankali, aka ce to gashi za a gina musu hostel, an ba da kwangilar hostel. Hostel ɗin nan ko ba a sa ma tubalinsa ba, amma kuma gashi an ce an ba da kwangila, an har an kawo katifu. To kaga ai bai ma'ana ba ko misali irin wannan. To gaskiya dole ne sai an yi wannan. To shi yasa aka ɗauki lokaci ba a ji komai a kai ba. To amma yanzu ya tabbata cewan jami'a ta Zamfara za ta ci gaba. Na yanzu gwamna har ya riga ya tantance komai, an naɗa shugabanni, an naɗa vice chancellor, an naɗa mata duk principal officers da ake kira, bursar ne, registrar, kowa an sa su fara aiki. Za su kawo submission ɗinsu a ga abin da za a fara da sauransu. Kuma shi ma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya tafi har Abuja can, me ake kiran TETFund ne da Hausa?
Wato hukumar da ke tallafa
Yawwa, asusun tallafawa makarantun gaba da sakandare ko, masha Allah. To kaga nan ma yi meeting da su nan da nan, daga jin irin request mu abun suka yi alkawari cewa za su kawo kuɗi miliyan 1,000 saboda ganin cewa sun taimaka jihar Zamfara wajen ɗaga ita wannan jami'a, saboda a ga cewa ta fara yadda ya kamata, insha Allah. To.
To madalla mai girma SA, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona.
Mu ceci rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Ga Ta Sarai na musamman wanda ke zantawa da kakakin gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Zailani Bappa, domin ma masu kallon mu bayanin muhimman nasarori da kuma kalubalen da wannan jaririyar gwamnatin ta jihar Zamfara wadda ke bikin cika shekara ɗaya ta samu. Honorable, bari in sake dawowa gare ka. Bisa ga bayanan da ka yi da kuma abubuwan da wannan gwamnatin taku ta yi a cikin wannan shekara ɗaya, ko za ka iya faɗa mana abubuwan da kuke bugun gaban a matsayin nasarori kun samu?
To alhamdulillah, kafin mu shiga break kai na yi magana akan tsaro, kuma na yi magana akan ilimi. To ina ga bari a gurguje ɗan dunkula wasu daga ciki. In ka ɗauki ɓangaren lafiya, wato za ka ga cewa daga farkon shigowa gwamnatin na abin da ta fara yi shine akwai matsaloli da likitocin shugabannin likitocin asibitoci suka fara kawo masa cewa ko an samu mara lafiya ba iya ɗauka a kai wani guri, ba su da motocin abin nan. A nan da na aka ba su sabon motoci guda na ɗaukan marasa lafiya guda 17, aka raba asibitoci daga shigo wannan gwamnatin. Sannan kuma gwamnati ta ba da gyare-gyaren wasu asibiti. Yanzu hakan nan idan ka je ka asibitin Kagara, ya koma ya an ƙarisa shi ya zama sabo dal, gashi kuma ƙato, an kawo kayan aikinsa komai, yanzu kawai budewa yake jira. Sannan kuma gwamnati ta tabbata cewa yanzu ta kirkiro wani tsari wanda yake kowace mazaɓa ake cewa ko ward, ward ita ake cewa mazaɓa, yawa, ward 147 da muke da su, yawa, da muke da su a jihar nan, kowace za a mata ƙaramin asibiti mai gado 50, wanda har an fara wasu har an gama. Alal misali, yanzu ka je na Tsafe fenti kawai ake yi, in ka je suna nan ana su Maradun da an gama, Bungudu ana ta yi, dukkan su sai an yi musu 147 nan, kuma duk sun yi nisa, kayan aikin su duka suna ƙasa yanzu an kawo. Sannan kuma akwai ƙananan ambulance kamar masu keken ambulance mai taya uku, kamar keke napep yake, amma yawa, amma babba ne mai faɗi wanda zai iya ɗaukan gado uku ne a cikin shi. Yawa, to kowace za a bata guda ɗaya, kuma duk an biya kuɗin su har an fara kawowa kayan. To kaga ta wannan ɓangaren kenan, a ɓangaren lafiya. In ka ɗauki kuma ɓangaren abin da ake kiran human empowerment, kowa san irin matsalolin da muka, yawa, tun da muka fito, yawa, kamar yadda ne magana, mun shiga talaucin mu ya karu saboda matsalar da aka samu. To kaga matasa kuma su ne wanda suna da ƙarfi a jiki, in ba a samu abin da aka musu ba sai a shiga barna. To kaga abin da aka yi, akwai ZASIP ɗin nan da aka kirkiro, aka ce to bari a fara koya musu ƙananan sana'o'i, ko ana bashi 10,000 a wata, haka dai at least samu abin da za su na yi har su samu aikin yi. To aka ɗauki yara yanzu haka sun kai 8,000 da wani abu, ana ba su wannan kowane wata. Sannan mata ma da suke ɗan ƙosai a cikin gida da karago da sauransu, arzikinsu ya karye, ɗan tattalin arziki, kuma ba wani abu da yawa suke nema ba. To yanzu ana warewa duk wata ana ba su, ana ba guda mutum mata 500 20,000. Kuma ba wai magana siyasa ba, kawai duk wadda ta cancanta a duka local government 14 nan, saboda ɗan kasuwancin su ya taso, su ci gaba da ɗan kula da cikin gidajensu. Kaga human empowerment kenan. To haka duk dai in ka ɗauki sauran ɓangarora, ina ga lokacin namu za mu, aha, to za ka samu cewa duk irin wayannan abubuwa, to kamar abin da ake cewa wani ƙirƙiran wani abu ne wanda yake za a magance matsalolin da suke a ƙasa kafin a gina wani abu kuma wanda yake daban. To kaga muna da lokaci za mu iya shiga kuma investment, me ake kiransa, kamar Yawa, za mu iya shiga wannan ɓangaren.
Sai saka hannun jari. Inganta sha'anin harkar
Muna da lokacin da za mu yi magana. To yawwa, to kaga babban wannan ɓangaren, abin da gwamna ya tantance shine, kowa ya san Zamfara da wajen kasuwanci, abin da ya shafi noman auduga da sauransu. To yanzu hakan na an tantance wasu, akwai ginneries Da masaka.
Masaƙun
Da yawwa. To abin da aka duba, duk tsoffi muke da su na da na abin nan. To yanzu PPP ake kiransa. Za a yi, akwai masu kuɗin da an gama.
Ya za ka yi mana bayanin PPP a cikin wannan shirin?
Yawa To kaman abin da ake nufi shine Yawwa, tsakanin 'yan kasuwa masu zaman kansu da gwamnati.
Haɗaka tsakanin gwamnati. Da gwamnati.
Gwamnati sai ta kawo abin da ya dace nata ta zuba, ma'ana ko za ta iya baka fili, za ta iya baka tax waiver, za ta iya baka da abin yawa da certificate, Everything, duk wannan.
Ta rage maka kuɗin haraji da sauransu.
To kai kuma ya kawo dukiyarka ka saka, ita za ta baka wannan tsaron, kai kuma sannan sai ka sa dukiyarka ka yi abin, sannan kuma a fitar a sayar. To kaga wayannan shine. Akwai kuma na daban da ake kira BOT, Board of Build, Operate and Transfer ko?
BOT Suke kiran shi
Yawwa. Yawwa, to duk dai irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke shine yanzu zamani ake ko ina, ba gwamnati ta yi kuma jama'a su zo su yi taɓarnatar da shi da sunan gwamnati ba. To yanzu dai an riga an kammala wannan shirin. Mashin zai kawo sabi waɗanda za a zo na zamani. Ƙaramin guri ne, ba ƙato kamar irin waɗanda muke da su yanzu ba, wanda za ka ga ana tafiyar da wayannan al'amura ɗin. Sannan kuma in ka ɗauki abin da ake kira ma'adanai, ya Zamfara kowa san tana da ma'adanai fiye da kusan kowane jihohi ma a Najeriya, ba abin da babu shi. Aka ce ma'adanai 36 da ake da su a Najeriya daban-daban, kashi 50 a cikinsu duk akwai su a Zamfara. So kaga ma'ana in kace kashi 50, 35, muna da ma'adanai akalla daban-daban 17, kuma har da gold da zinare da azurfa da duk muna da su. To kaga abin haushi, sai gashi mutane kawai suna mana kutse arzikin a cikin ƙasar mu, su zo su ɗiba su je su sayar, su kaɗai su samu wannan arzikin. Kwanan nan ma an kama wayansu Chinese da sauransu. To yanzu duk shi yasa gwamnati sai ta soke lasin ɗin kowa. Yanzu duk wanda aka ga yana tono za a kama shi saboda ba daidai yake ba. Abin da gwamna ya zuwansa Russia, sun tattauna da wa'insu kamfanoni da China, ka China nake nufi ba Rasha ba kai. Lokacin da ya je Rasha sun tattauna da kamfanoni waɗanda ita abin da gwamnati za ta fara yi shine za ta kafa hukuma wanda ita za ta tantance abin da za a iya ba mutanen da in sun zo ƙasar, ma'ana in fili ne, ma'ana in tax waiver ne za a ba su sassaucin haraji, sannan kuma da tsaro na mutanen gurin, saboda ka san duk mutumin da ake ɗaukan ma'adanansa, to in baka tsare shi ba akwai matsala. Shi yasa aka samu irin na su Niger Delta ɗin nan. To sannan da harajin gwamnati don ba ta samu shi kuma me kason gwamnati. Sannan shi kansa zinaren, yanzu in ka je Dubai akwai wata kasuwa da ake kiranta, wani ɓangare a kasuwar ana ce masa wai Zamfara Gold, saboda gashi da inganci amma fa arha, saboda a banza ake ɗiban sa, ka gani. To yanzu za a kafa wannan hukuma din wacce ita za ta sa farashin zinarenmu daidai da na kowa a duniya, ba zalunci, kuma a ba wa gwamnati harajinta saboda ita ma ta samu ta yi wa mutane aiki. To in an yi wannan shine kuma lasin za a tabbata yanzu lasin 'yan jihar Zamfara a wannan da za a bayar sabi da yawa sun samu a wannan lasin ɗin su ma su shiga. To kaga wannan zai haɓaka tattalin arzikin jiha, kuma abin da muke da shi mu ma a ce mun more shi. To kaga wannan ta ɓangaren shi ma investment kenan.
To kamun mu shiga mu ci gaba, Doctor, bari in tambayi Honorable SA, yayin da kuke ƙoƙarin saita al'amura yanzu a cikin shekara ɗaya ɗin nan da kuka yi akan karagar mulki, wa'anne irin ƙalubale ne kuke fuskanta?
To ka san dai ɗan adam shi duk inda yake ba wanda ya fi shi bauɗiya. A duniya iyaka abin da za ka yi shine ka yi bakin ƙoƙarinka har mutanen kirki su gani su ce ka yi ƙoƙari. Sannan kuma in za ka yi shi, ka yi shi don Allah. Matsaloli na farko da ake samu a jihar nan, na farko shine matsalar kuɗi, ko kuma in ce duka ma resources, wato wanda za a iya amfani da su wajen magance irin matsalolin da ake da su a ƙasa. Kamar yadda na fara faɗa a farko, jihar Zamfara tana cikin jihohin da suka fi kowa ƙalubale na samun kuɗin da za a yi aiki ma jama'a. Alal misali zan baka, lokacin da gwamnatin nan ta shigo sai ta samu cewan a lokacin da wasu jihohi suke samu daga kuɗin federation, kason ƙasa ɗin nan da ake bayarwa na wata-wata, wani zaka ga sun samu miliyan 6,000, wasu miliyan 10,000 saboda yawansu da sauransu. Wannan sai ka ga bai fi miliyan 3,000 ba ake ba ma jiha. Kuma a cikin miliyan 3,000 da aka ba ma jiha, sai ka samu cewan saboda nauyin basussuka da aka gada Ka ga miliyan 60,000 an ɗora ta akan jiha na bashi, wanda kuma daga can ma wani bashin cire kuɗin ake kafin a kawo maka. Ba ma so sai ka ga bai fi miliyan 2,000 da kaɗan ne zai zuwa ba. To ga ma'aikata an biya su albashi, sun kwashe fiye da rabin kuɗin. Sannan kuma bayan wannan, duk abin da ake kira services, mu a nan an koya mana kyauta ake, ka gane? Yanzu alal misali, in ka ɗau cikin garin Gusau, ba ko ina ne na san suke samun ruwan famfo ba, amma iya wanda suke samu treatment ɗin, a yi treatment na ruwan, a yi pumping ɗinsa, kowa ya samu ya sha, ka gane? Misali, jiha tana kashewa miliyan 36 a wata don yin wannan. To amma in ka ce ya biya kuɗin ruwan, sai ya zama matsala, ba zai biya.
Amma dai Honorable SA, duk mahi yawanci ma'aikata ana cire musu waɗannan kuɗaɗe a cikin albashin.
To ai in ka ɗauka ma'aikata nawa ne kaso? Alal misali, yanzu in ka ɗauki ma'aikacin jiha, watakila ita wannan state namu tana da ma'aikata a ce sun kai 20,000.
Sama da 60,000 muke da su a jihar Zamfara.
60,000.
Sama ga
To idan
Duka haɗaka ƙananan hukumomi, malamai
Da ƙananan
To idan Idan 60,000
da na jiha. Jiha muna da 29,000.
Idan mutum 60,000 kowa za a cire masa harajinsa, wanda za a ga albashinsa bai fi 10,000 ba. Harajin kaɗan kaɗan ne abin da za a cire na ruwan, misali kenan.
Ana cire muna kamar kimanin wani zubin zaka ga naira 200, wani abu makamancin haka nan.
ɗari biyu ɗari uku, wani ma 500 a je misali. Wato abin da nake maka magana, in kai maganan miliyan 30 da wani abu, abin da ma'aikaci yake biya ai bai da yawa. Ma'ana, in ma'aikaci ya biya, kamata ya sauran mutanen gari ya wani zaka ga miloniya ne ma a cikin gari, dan kasuwa, kuma yana shan ruwan famfon jiha, ba da ko kwabo, ka gane ko? Ita shi ma ma'aikacin dan dai kawai dalilin gwamnati tana da ikon kuɗinsa ne, shi yasa ake cirewa akan tsari yake. Amma yanzu in ka shiga cikin gari, mutanen cikin gari da ya kamata su dinga ba da wannan don su ɗauke gwamnati nauyin wannan miliyan 30 a wata, ba za su yi ba, ka gane? To kaga wayannan matsaloli ne wayanda suna nan da yawa. Sai ka ga in an gama wannan, sai a zo kuma su ne ake kira mandatories. Bayan ka albashi, sai ka cire wayannan a gwamnatance ka babbayar saboda abubuwa su tafi lafiya da tsaro da kowa a basu nasu. To sai ka ga gwamnatin fa ba ta da wani abin kirki.
To Amma wai mi hukumar tara kuɗaɗen shiga take?
Yawwa, to hukumar tara kuɗaɗen jiha, kana ji ko? Abin da zan gaya maka shine, lokacin da gwamnati ta shigo, abin da ta fara samu shine ainihin ma'aikatan gurin, wato zaluntan gwamnati kawai suke, ka gane? Za ka ga alal misali an tara kuɗi miliyan 100 misali a wata. To amma abin da ya cancanta gwamnati ta tara, in aka yi study, za ka ga ya kai miliyan 800 ko 9. Wanda miliyan 100 ma aka samu, sai ka ga ya tsiyaye ta wani guri, gwamnatin ita bata amfana da shi ba. Wato zan baka wani misali ɗaya. Kwanan baya aka zo aka yi presenting ma gwamna cewa lamban nan da ake na mota, lambobin mota, ka san su ma suna daga cikin ɓangaren rabin kuɗaɗen shiga, yawwa, saboda in ka zo za ka sai lamba ɗin, ka biya kuɗinta, sannan kuma duk shekara za ka yi mata sabon lasin da abin nan wanda za a biya ma gwamnati a revenue board.
Kuɗaɗen
Kawai sai aka je aka samu wani gari a gida a cikin garin Gusau ɗin nan suna buga Suna buga receipt ɗin.
Wasu suna ko? A Huntuwa suka ce ko?
Da lambobin.
Huntuwa ne a
Eh, da lambobin.
Kamar ma na karanta labarin da aka ce jami'an tsaro sun mamaye gidan, sun kama wasu daga cikin ma'aikatan hukumar.
Masha Allah. To To kaga na Zamfara ne.
Na Zamfara.
Yawwa.
Zamfara ne.
Yawwa, to kaga wannan ba wai abu ne wanda yake ita wannan gwamnatin lokaci ɗaya za ta iya magance shi ba, sai da bincike da gyare-gyare da sau kama abin syndicate ne, ka gane? To amma yanzu abin da na fahimta shine, daga wannan lokacin, irin gyare-gyaren da gwamnan nan ya fara kawowa, na manta figures ɗin, amma an samu ƙarin improvement.
Eh, yanzu an ce kamar suna ba gwamnati daga miliyan 200 sun kai suna ba da miliyan 300.
Eh, an samu, dan na ga figures, na ga index ɗin, eh.
Ya tabbatar mana yanzu Daga lokacin da aka ɗau matakin, yana faɗa mana ga watan da ya ƙare an samu ƙarin miliyan 100. Bisa ga ya ce to abun ya ba su mamaki.
Yawwa, to yanzu in Allah ya dan aka ci gaba da wayannan tsare-tsare da gyare-gyare da ake, za a gyara wannan guri, watakila abin da muke samu daga cikin gida ya fara taimakawa gwamnati.
To amma ai Jikin gwamna ya kashe ma al'ummar jihar Zamfara jiki dangane da Matsalar karɓar kuɗaɗen haraji, domin a wani jawabi da ya yi lokacin azumi ya faɗa cewa shi ba zai yadda ya dinga azawa al'ummar jihar Zamfara haraji suna biya, har ya bada misali kamar yadda ake gallazawa mutanen jihar Kaduna. Mu kuma mun san tsarin biyan haraji tsari ne wanda akwai dokoki da suka aminta kowane irin kalar haraji a karɓa. So wannan yasa za a ga cewa kamar gwamnati ba ta da sha'awa ga karɓar kuɗaɗen haraji waɗanda doka ta yarda, domin gwamna da bakin shi yake faɗa shi ba zai azawa al'umma tilasta musu biyan haraji ba.
Kuma ana zargin cewa akwai sakaci na bullowa da hanyoyin da za a ƙara samun kuɗaɗen shiga.
Yanzu Kamin ka ansa wannan, ina so in baka misali. Na sha bada misali a nan wurin ko a kwamishinan kuɗi. Yanzu zaka iya samun dillali ɗaya wanda zai hulɗa ta gidajen haya da na saisuwa da hilaye na biliyan 10 a shekara, shi kaɗai, babu gwamnati a ciki.
Ai shi yasa Ai shi yasa baka ban na yi magana ba.
To.
Wato mutane ne ba su fahimci jawabi. Wato a kullum gwamna idan ya magana, abin da ya kamata shine akwai abin da Bahaushe, Bature yake cewa context. A yi magana akan gundarin abin da ya cancanta da shi ko.
A fannin gundarin
Yawwa, sau da yawa gwamna ya sha magana akan maganar haraji, ba sau ɗaya ba, ba wannan magana kaɗai ba, ya maganganu daban-daban. To matsalar shine mutane ba sa gane context ɗin. Gwamna yana da wani abu a cikin zuciyarsa cewa ya san akwai talauci sosai a cikin jihar mu. Kuma ina ga abin da ya kawo can maganar a wannan lokacin, a lokacin da aka fara sassara albashi na ma'aikata da sauransu, ya kawo wannan har aka yi leading to wannan magana din. Wato haraji in ka kula kashi-kashi ne. Akwai abin da ake kira PAYE, pay as you earn ko?
Wannan na ma'aikata
Na ma'aikata. Akwai kuma wanda yake na 'yan kasuwa. Ai gwamna ya san kasuwanci, saboda haka ba yanda za a iya ce wai ɗan kasuwan da yake samun dukiya a jikin jama'a sannan kuma a ce ba zai ba da haraji don jama'a su amfana da wannan harajin ba.
al'umma na
Ba haka yake nufi ba. Yanzu alal misali za ka samu ko example, misali da na baka na biyan kuɗin ruwa da sauransu, nan ba haraji ba ne, biya ne, kuma ba wai ka biya duka ba ne. Watakila an kashe maka naira 500, kai kuma abin da zaka biya bai fi 200 ba.
Gwamnati ta
Yawwa, ta tallafa maka.
Muna biyan kuɗaɗen ruwan ne ba mu ko ga ruwan ba, tunda idan ka cire irin garin Gusau, ƙananan hukumomin mulkin da muke da su, babu inda ruwan suke, amma dai ana biyan kuɗin ruwa.
To ai baka sani ba. Wato idan haka ya faru, ka gane, wato laifin gwamnatin da bata yi musu bane. Yanzu ayin ka ɗauki misali, in ka zo a jikin takarda an nuna mana cewa an yi aikin ruwa a garuruwa kaza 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 kaza. In ka je Ina ruwan yake?
Ba a yi ba ɗin?
A'a, mai girma mai bada shawara, akwai wuraren da idan ka je ire-iren waɗannan ayyukan ruwan za a gansu a zahiri, sai dai ba mu da yaƙinin watakila abin da aka rubuta shine a zahirce.
A'a, ai wannan ka gane issue ne ma wanda yake da ma mu bar shi kawai tun da yana gaban EFCC. Ka gane ko? Abu ne wanda yake suna bincike a kai, kuma akai akai zai fito, saboda takaddama ce mai yawa. Ko baka fahimta
Yanzu na ganin zan so mu shiga cikin ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma suke hange ga gwamnatinku, cewa akwai matsala da na zaka ga gwamnati ta cika ɗaukar alƙawalla. Ko me aka tare gwamna aka ce ga buƙata, zai ce za a yi. Ko me aka ce ana buƙatar kaza, ce za a yi. Kuma ana duban cewa za a yi, za a yi ɗin nan ba tare da la'akari da kamar matsalar da muke faɗa, ƙaramcin kuɗaɗen shiga ga gwamnati. Yanzu idan ka saurari jawaban shi kawai na barka da sallar nan, alƙawullan da aka ɗauka, idan ka aza su ga ma'auni, ka dibi gundarin matsalolin ma da suke gaban shi, to sai ka auna ta ina za a yi. So kamar zaka ga mutane suna maganan alƙawullan da gwamnatin ke ɗauka, an cika za a yi da yawa, amma ba a gani a ƙasa.
To ai problem ɗin mutane suna da ci da zuci ne, kamar yadda na gaya maka, shi abin da yake hannunka da shi za ka yi aiki. Yanzu alal misali, kai a cikin zuciyarka, a rayuwarka ta ɗan adam, kana da burin kai, misali in baka gidan kanka, kana da burin kai gidan kanka. In an tambaye ka, zaka ce zan yi gida. Kana da burin kai mota, zaka ce zan yi mota. Kana da burin ka je haji, zan ce zan je haji. Ka gane ko? Amma ba kana da kuɗin bane a ƙasa, kuma ma baka tunanin ta ina Allah zai aiko maka wannan kuɗin. Ka fahimci nufi na? Amma kana da plans ɗinka, wato tsare-tsarenka da za ka bi, watakila wa Allah zai kawo maka wannan buɗi ɗin. Saboda haka duk wani abu da ka sani na alheri, ba yadda za a yi gwamna ce a'a, wannan ba za mu iya, ba mu da kuɗi. Ba a haka.
Duk waɗanda suka yi ba daidai ba ne. Ina zuwa, ka gane ko? Saboda kai a matsayinka na shugaba, kana ji ko, abin da za ka yi shine ka gaya wa mutane cewa ga abin da na yi niyyar muku, kuma idan kuka yi haƙuri za a samu. Kuma wannan shine abin da gwamna yake yi. Za ka samu cewa sau da yawa mutane za su kawo koke-kokensu, kuma in ya duba ya ga cewa wa'annan abu alheri ne, zai assuring ɗinsu cewa yana da niyyar za a yi wannan abu.
To madalla.
Kuma ba wai ba za a yi ba ne. Za a yi.
Mai ba da shawara, da yake ana nuna man lokaci ne da ya kamata mu sake tafiya hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Ga Ta Sarai na musamman wanda ke feɗe maku biri har ga wuciya, musamman dangane da abubuwan da suka shige maku kai akan shekara ɗaya da gwamnatin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda a halin yanzu muna tare da kakakin gwamnatin jihar Zamfara, Malam Zailani Baffa, wanda yake yi mana ƙarin haske dangane da nasarori da kuma sauran muhimman batutuwan da suka shafi jihar Zamfara. Honorable, bari sake dawowa gare ka. Bari mu koma ɓangaren al'umma inda ake ta wasu ƙorafe-ƙorafe. Da farko ana zargin cewa kuna fuskantar ƙalubale wurin sha'anin tsaro, inda yanzu haka ake kashe mutane da dama salin alin, amma kuna ɓoyewa. Wace kariya za ka ba da akan wannan?
To ai ni abin da ma yanzu ya fi bani mamaki da ka ce ana kashe mutane muna ɓoyewa.
Na'am.
Ko sati 2 da suka wuce, abin da ya faru a Tsafe.
A ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da Kauran Namoda.
Ta Da kansa gwamna a jawabinsa da ya yi, ba ma sati 2 ba, jawabinsa na sallah ɗin nan, yake jajantawa mutane abin da ya faru a gurin. Ba wani abin ɓoyewa a ciki, saboda ko dai mutum baya son gwamnatin nan, ya san tana ƙoƙarinta akan hidimar tsaro, kuma abin da take yi ɗin nan dama taimakon Allah ne. So kuma bata taɓa alkawarin cewa za ta kawo zaman lafiya 100% ba, wannan ba zai yiwu ba. Aka ce a America kuɗin da suke kashewa saboda matsalar tsaro ya fi bajet ɗin Najeriya na tsaro kawai, ya fi bajet ɗin Najeriya da muke tiriliyon 7 ko 9. To amma kullum kana jin kashe-kashe a can, kana jin abubuwa iri-iri, ga su nan dai ana yi. Wato haka ɗan adam yake, dole ne. Dama aka ce tun ranar da Annabi Adamu da Hawwa'u suka haifi 'ya'yansu, ɗaya kashe ɗaya. Haka yake a tarihi. To daga nan aka fara. So ba za ka taɓa warware matsala ta sharrin ɗan adam ba. To amma duk wanda ya ce muna ɓoyewa bai mana adalci ba, saboda duk abin da ya faru daga nan Commissioner of Police, PPRO ɗin sai kan ba da sanarwa, ana faɗa an yi abu kaza, ga abin da ya faru, sai dai bayanin menene abin da ya kawo haka. Kuma da wanda suka faru a Maru da wanda ko ina da ka sani, dukkansu ana faɗa, kuma ba magana ɓoyewa a cikinsa. Amma kuma alhamdulillah, duk abin da yake faruwa yanzu za ka samu burbushi ne, kuma sai an yi maka bayanin abin da ya faru a kai da dalilin da ya sa ya faru.
Zan so, akwai wani zargi da ake ma gwamnatin ku, la'akari da muna da ƙarancin lokaci, na cewa kuna da ƙarancin juriyar adawa a gwamnatance, kuma kukan kalli masu yi muku a hannunka mai sanda a matsayin Mutane waɗanda ba su son ku a gwamnatance, ana ma zargin kuna kama 'yan adawa, kuna ɗorewa a gidan yari, da ma matsalar rusa gidajen 'yan adawa.
Yawwa, alhamdulillah.
Kuma ku ba a yi muku haka ba lokacin da kuna adawa.
To alhamdulillah, abin da nake so yanzu ka gaya mu, tun da ka samu wannan bayanin, a cikin shekara guda ɗin nan, 'yan adawa nawa aka kama?
Eh, to.
To za mu iya baka tsohon kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ta jihar Zamfara, Honorable Bello Ɗankan da Gamji.
Da kuma
Akwai kuma tsohon kwamishinan ma'aikatar ilimi da kuma ma'aikatar watsa labarai, Ibrahim Mai Gandi, dan malikin gidan goga. Akwai kuma wani da ake kira Ibrahim na Maradun, wanda yake shi ma yaro ne dan social media yana yanzu, shi ma akwai wani wanda ake kira Okashatu Abubakar.
Yanzu haka ma yana hannun hukumar 'yan sanda. Ko satin da ya gabata jam'iyya.
Wannan kaɗan daga cikin mutanen da
Ka kirgo mutum huɗu ko?
Na'am.
Aka kama su a cikin shekara guda.
Kaɗan ne daga Na'am.
Ina zuwa, ina zuwa. Abin da nake so ka gane shine, wa'annan ma tukunna duk da ka ƙirga mun su, yana nan a rubuce a gurin 'yan sanda laifukan da suka aikata. Wannan tsakanin su ne da 'yan sanda, kuma musamman abubuwa ne da suka shafi tsaro. Amma in kana magana adawa a yau, kana gani a jaridun Najeriya, kana gani a cikin social media, kullum safiya daga ƙarfe 7 na safe in ka buɗe intanet ɗinka zuwa ƙarfe 7 na wata safiya, za ka ga an zagi gwamnatin nan sau 100. Ashe kenan inda kama ake, in ce duk gidajen Zamfara sun zama prison. Kuma in ina zuwa, inda kama ake, inda ba mu da juriyar adawa, kuma in ba mu da juriyar adawa, wallahi tallahi akwai gwamnonin da tsohon gwamnansu bai isa ya shigo jihar nan ya je garinsu ya yi taron siyasa a cika a faɗi maganganun da rai yake so kuma a watsi lafiya ba, bai yiwuwa.
Eh, to ba
Ka ina zuwa, juriyar adawa kai tambaya. Ita kuma juriyar adawa, in dai za ka ɗauke ta tsakani da Allah, ba wanda ma ya fi wannan gwamnatin juriyar adawa, saboda idan kana neman masu kushe a gwamnatin nan da masu zagin gwamnatin nan da waɗanda suke zagin gwamnatin nan, in dai kana shiga intanet kana gani, kuma wallahi an san su, ka gane ko? Kuma ba a kama su ba. Amma wayannan da ka ƙirga duk sanannu ne, dama mun sani, kuma kowanne gwamnati ta jima da bayani akan wannan, ba ta da hannu akai, ka gane ko? Sannan kuma duka waɗanda an kai su kotu, ai mutumin da ka kama shi ba shi da laifi, ba ka da wani cajin da zaka je ka kai shi kotu. Kuma a kotu aka kai su, kotu kuma ta ba su beli. Ni ban ga wani abu wanda
Honorable SA, bari in dawo da kai baya kaɗan. A cikin shekara ɗaya ɗin nan da kuka yi kuna fuskantar matsalar tsaro a jihar Zamfara, za ka iya masu kallon bayanin kimanin nawa kuka kashe?
Na kuɗaɗe?
Na kuɗaɗe.
Akan
Harkar tsaro?
A harkar tsaro a cikin shekara ɗaya.
A'a, wane ne, ina zan iya? Ai wannan harka ce wanda take, ka gane ko, ni ba zan iya ce maka ga kuɗin da aka kashe ba. Ba zai yi na gaya maka haka ba.
To amma sulhun nan da kuke yi, da gaskiya ne a kuna kashe kuɗaɗe, ko sulhun ana yi ne bisa kowane ɓangare ya yadda? Sulhu da ake yi tsakanin su 'yan ta'addan nan da gwamnati.
To
Amma ana zargin cewa sulhun ana yi ne domin gwamnati takan taya musu wani abu domin su aje makamai a zauna lafiya.
To bari na gaya maka wani abu.
Na'am.
Kai ɗan jarida ne, kuma na tabbata lokacin da aka faro sulhun nan ka bibiya wani abu. Gwamna ya faɗa sau ɗaya, sau biyu, ba iyaka cewa wannan abu tsakani da Allah aka yi da fahimtar juna. Kuma wallahi ni ina tare lokacin da ake wayannan meetings da sauransu. Ai da farko ba su da niyyar zuwa. Gwamnati fa ba ta iya ba su abin da suke karɓa a hannun jama'a.
Wani ba muna magana sulhu ba ne, muna magana kuɗaɗen da kuka kashe wurin gudanar da wannan sulhun.
O, wajen gudanar.
Kun kashe kuɗi ko ba ku kashe kuɗi ba?
Ana zargin su 'yan ta'addan kuɗi ne ake taya musu. Kuma
Shi ne nake gaya maka, magana kai da kake ta bambanta da nashi.
Yadda magana take, magana kuɗi.
Magana kuɗi nake.
Sannan ana zargin duk lokacin da kaga sun koma wayan ba sun tada ƙayar baya, to kuɗin sun ƙare ne.
A'a, to ka gani, abin da shi ne nake maka responding, kai kuma kake yanke. Ka gane, shi yana nuna kamar ciwon kuɗi ake ba su, shi yasa suka yarda da sasancin. Haka ne?
Honorable, bari sake sama tambayar ga. Bari sake sama tambayar ga. Kun yi sulhu da 'yan ta'adda.
Haka ne.
Ana zargin cewa kuɗi ne kuke ba su kuna neman ra'ayinsu. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Ba daidai ba ne wannan maganar banza.
To nawa kuka kashe wurin gudanar da wannan?
To wannan kuma gudanarwa, ai yanzu ko kai yanda zan na taho na mota na hawo na zo nan, dole in sha mai. Haka yake? To da na zo ka ɗauko ruwa ka bani, kai ma ka kashe kuɗi, ko ba haka ba?
Amma ni na ya faɗa maka nawa kashe.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ai wannan sai ka tambayi budget ɗin yan jami'an tsaro. Wannan ɓangare ne na yan sanda, ba gudanarwa ce tawa ba.
Ka gane?
Magana
Yanzu wannan hidima, in ka ɗauki matsalar tsaro, yanzu bai maka magana akan ilimi da sauransu ba, to in ka ɗauki matsalar tsaro, abu ne wanda yake su ne kaɗai kamata su yi magana akan
To amma ai wanda kake ma aiki a matsayin gwamna shi
Ai saurara.
Kuma su kansu Ana zuwa, su kansu jami'an gwamnati, kwamishinan 'yan sanda, darakta SS, shugaban sojoji, dukkanin su nan gwamna ne ya riƙe da su, don shi ke ba su kuɗaɗen gudanarwa.
Saurara, saurara. Anas, Anas, ba daidai ne ma ka tambayi spokesman na gwamna nawa ne 'yan sanda da sojoji suka kashe akan hidimar tsaro ba.
Mun ce 'yan sanda da sojoji ba.
To waye kashe?
Ai gwamnatin ku muke ne tunda
Ba haka ba ne. Abin da zaka kula da police da soja, dukansu na gwamnatin tarayya ne. Abin da gwamnatin jiha take, tana ba su tallafi ne.
To ai
Ka fahimta? To a wannan tallafi kuma ba inda za ka je ka tambaya ka ce a'a, nawa ne aka kashe kuɗin kaza, kuɗin kaza, domin ba quantifying ɗin kuɗi ake yi ba, hidimar tsaro.
Gwamnatin da ta gabata ya taɓa faɗa mana cewa ga magana tsaro kawai ya kashe kuɗi sama ga biliyan 160. Gwamna da baki ne.
Biliyan 160.
Biliyan 14 a Shi da bakin
Biliyan 14.
Biliyan 14.
Da bakin shi gwamna. Misali.
Duk matsalar nan da aka samu, haka aka kashe.
To. A shi ya faɗa.
Honorable, bari in sake dawowa da kai baya kaɗan. Kayi maganar jihar Zamfara jiha ce wadda take fama da karamcin kuɗaɗen shigowa daga asusun gwamnatin tarayya, inda har ka ba da wasu misalai.
Wannan haka ne.
Yanzu kuna maganar wata 12 kenan da ɗare karagar mulki a jihar Zamfara, wanda kuma ba mu taɓa jin watan da kuka ce ba ku karɓi wa'annan kuɗi ba, ko mi kankanta su. Za ka iya masu kallon mu bayanin nawa gwamnatin jihar Zamfara ta karɓa daga asusun gwamnatin tarayya a cikin shekara ɗaya?
A nan kuma ai sai ku tambaye kwamishinan finance.
A ai kai ne kwamishinan finance ne, kai ne kowa, kai kake magana.
Saurara, saurara ka ji.
Da yawun gwamnatin jihar Zamfara.
Saurara ka ji. Kuna cire abubuwa daga hurumin su ne kuna kai su wani hurumi. Spokesman na governor is always there to wato yana kare Yawa, yana karewa mutunci ne da kuma martaba ta gwamna.
Shirin mu na Hausa ne.
Akwai Ministry of Finance and Ministry of Information, wanda ita kuma tana kare martaba na jihar gabaki ɗayanta.
Ma'aikatar kuɗi.
Ka fahimce ni? Saboda haka shi aiki na shine na zo ni na kare dukkan matakai wayanda gwamna ya ɗauka. Ka gane ko? Amma in kana neman abubuwa da suke kucil-kucil na kowace ministry, sai ai kuna kiran kwamishinoni, sai ka kira kwamishinan finance, tambaye shi nawa ne aka samu gaba ɗaya.
To,
Ni da wani gaya maka gwamna ya aiki kaza, ya yi shi saboda alherin mutane kaza.
Muna da
No.
Ka fahimce ni?
Muna da ƙarancin lokaci.
Muna da To,
Tambaya.
Matsalar coronavirus, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da suke sahun farko da suka yi declaring cewa an magance ta, ta ƙare a suka bayyana ta ƙare a jihar Zamfara.
Wato suka bayyana da cewa babu.
A misali, ai na san an yi declaring cewa babu ta.
A'a, kai gyaran magana ka cewa ta kare ɗin yawa, haka aka ce.
Na to Ba wanda ke ɗauke da cutar mutum ɗaya a jihar Zamfara a halin da ake na. Wace hubbasa kake ganin gwamna ya yi a matsayinka na kakakin shi, wanda gaban idonka ake wasu abubuwa na ganin cewa an magance matsala? Kai ka gamsu da tsari da matakan da gwamna ya ɗauka?
To tun ba mu da ko mutum ɗaya da aka yi confirm yana da wannan ciwon, aka bayar kwangilar a tanada gurin da an samu mai ciwon za a yi. Aka yi asibiti mai gado 110. Aka ka tun jihohin da suke da wannan ciwon ma ba su da kayan aiki, aka siyo abin da ake kira ventilators, wanda in ciwon ya tsanani numfashi yana daukewa, yawwa, to guda 12. Sannan aka siyo abin da ake ɗaukan jini a je a test guda 20,000. Sannan bayan an siyo wa'annan an girka duka an ajiye su ne ko da ta kwana ba mu da koɗe a wannan lokacin. To sai aka ɗauki matakan kariya kuma don ma kar ya faru ɗin. To a wannan lokacin aka kafa kwamiti guda biyu, ɗaya na wayar da kan jama'a saboda su fahimci ciwon kuma sannan kar su same shi, aka sa shi a ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamna. Sannan kuma aka yi kwamiti na biyu wanda su kuma su ne za su dinga nemo taimako, sannan kuma su ƙoƙarin magance matsalar in aka same ta.
Kwamitin daƙile cuta.
Yawwa, sai aka same ta aka sa a ƙarƙashin shi kakakin majalisa. To abin da aka yi a wannan lokacin, An yi wayar da kan jama'a, an saka a cikin gidajen jaridu da sauransu, kuma jama'a duka an fahimtar da su. Gwamnati kuma ta aika aka siyo irin abin da ake kira sanitizer, suna abin wanke hannu da na fuska, takunkumin fuska da sauransu, aka dinga rabawa mutane jama'a kyauta, aka dinga kuma wayar da kansu cewa su dinga nisantan junansu, a daina cakuɗewa guri guda da sauransu. Duk an yi wa'annan campaign din. To sannan kuma wancan kwamiti suka yi bakin ƙoƙarin su, suka sun sa masu dukiya sun kawo taimako, kuma an kawo taimako din da yawa, wanda a nan lokacin shi Ahmad Sani Yariman Bakura shi ya fara ba da nasu taimako, ya kawo kwai da hatsi. Daga nan kuma kowa ya ci gaba da bayar da nasa, aka tara miliyoyin kuɗi wanda ake rabawa jama'a taimako. Sannan kuma aka yi contact wasu na waje, wanda yanzu hakan nan kamfanin Dangote ma sun kawo taimakon su na su taliya, su makaroni ɗin nan da sauransu, tirela tirela na taimakon jama'a, a gane. To wayannan abubuwa ne wayanda duka gwamnati ta saka su a ƙasa, aka yi su saboda jama'a, saboda a daƙile ita wannan cutar tun kafin ta watsu. To ko da aka zo aka fara samu, to aka sa matakai kuma na rufe boda, iyakoki, yawwa. Sannan kuma a bar kawai masu kawo abinci da magani su shigo. Sannan kuma aka ɗan bi dokokin da Sultan ya ba da shawara cikin azumi, cewa a tsagaita maganar tafsiri, a cakuɗi guri guda ɗin nan, da kuma sallar tahajjud da ake cika a yi kamar awa 2 haka ana ta sallah da sauransu. Shi ma aka yi wannan sassautawa ɗin. To duka wayannan su ma matakai ne da gwamnati ta ɗauka don ta taimakawa jama'a. To wayannan abubuwa ne wayanda yake gwamnati ta yi su, kuma da aka fara samun masu ciwon aka fara ɗauko su nan da nan a kawo su. To a taƙaice dai a yau aka samu mutane har ya kai 76 wayanda suka kamu da wannan ciwo, kuma cikin ikon Allah ba wanda ba a sallame shi ba yanzu, banda mutum biyar, kuma Allah ya musu rasuwa. To ko a wannan lokaci suna faɗa ba irin kula da ba a yi musu ba, saboda ce musu aka yi su zaɓi gurin da suke so a garin Gusau ɗin nan wanda za a dinga kawo musu abinci. Suka zaɓi wani restaurant, suka ce shi suke so. Wannan restaurant ɗin kuma aka kira su aka ce su kawo menu, ma'ana duk irin tsarin abincin da suke da shi. So a kullum za a nuna maka a ce wanne kake so, ka ce haɗa mu wannan da wannan nake so. Haka aka dinga musu har kowa ya samu lafiya ya warke. Saboda haka alhamdulillah mu kan gwamnan ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen daƙile wannan cuta, kuma a wannan halin da muke ciki an yi rawar gani, sai dai mu gode wa Allah.
Malam Zailani, Wani abu kuma da ake yi korafi akan gwamnatin ku shine irin yadda kuke yi ma mulki kwasa karan mahaukaciya.
aka samu.
Alal misali, kun ce za ku yi wannan, za ku yi wannan. Misali, kun ce za ku gina rugga, za ku gina otal, za ku gina gidan gwamnati, za ku ƙara albashi, za ku kafa kamfanoni, kuma gashi kuna kukan cewa ba ku da karamcin kuɗi, babu kuɗin da za a gudanar da wa'annan ayyuka. Anya baka ganin wannan kasawa ce ga gwamnatin ku?
To me ka kwasan karan mahaukaciya nan?
To ka ce
Saurara ka ji mana, saurara ka ji mana.
Ka yi kaza.
Wa ya ce maka babu? A yanzu babu shi, amma yana zuwa. Bari in gaya maka wani example, wani misali. Duk wayannan abin da ka ƙirga, an yi maganar airport, an yi maganar government house, an yi maganar hotel da ake da mutane suke faɗa a kai da sai hotel. To duk wayannan, ka gane ko, ba wani maganar wai rashin plan a cikin sa, dan abin da mutane wai suke nufi kenan. Wato abu ne wanda yake tsararre.
To amma Plans ɗin, mai girma
Ka ina zuwa. Ka saurara, ina bayani kana ƙara tambaya a kai. Abu ne wanda yake tsararre, kuma tsararren nan ainihin banki ne, Afrexim Bank, aka zauna aka tattauna da shi, kuma kuɗi ne wanda za a yi a shigar da shi investing. Ka gane ko me investing da Hausa? Za a saka shi ma jiha. Yawwa. To kuma abin da ake kira, akwai short term plan, medium plan da kuma long term plan. So wannan ana kiran shi kuma rolling plan ne, wato duk shekara akwai wani kuɗi da za a kashe saboda aiwatar da wa'annan abubuwan har sai sun kammala. Ka gane ko? Wai ba wai yanzu don muna ba mu da kuɗi a ƙasa kuma an ce za a yi hotel, ai shikenan sai a ce ban mu da kuɗi an yi kwasa. Ai a shirye yake, a tsare yake. Duk shekara akwai abin da za a kawo, kuma kowanne kaga an fara matakinsa.
To amma jayayyar da mutane suke yi, Honorable SA, ba ma wai samun kuɗin ba, wa'anga projects ɗin, Ayyukan nan da ake magana, har yanzu mutane suna jayayyar ba su ne Ayyuka masu muhimmanci da ake buƙata a matakin yanzu.
Watan ayyukan.
Injiwa.
Misali zan baka, nan wurin muka aje kwamishinan ilimi, da muka tambaye shi ma ta ina zai fara, ina ji ya ɗauki minti 1 bai yi magana ba. Matsalan malamai an kasa kare ta. WAEC da NECO suna buƙatar sama ga biliyan 3. Makarantu sama ga makaranta 200 da wani abu na sakandare, yana maganar akwai wadda ba ɗakin bacci ko ruhi babu. In ka dawo kiwon lafiya, asibitin Mafara duk da kun ba da ita kuɗi za ta ci, asibitin Gumi tana a nan. Idan ka dawo ɓangaren noma, to wato in ka duba akwai abin da yana direct impact ga al'umma tukunna. Idan ka gina yanzu, idan ka ɗauki catering ka gina chalet guda 100, ya amfani shi ga talaka.
Ana muna cin lokaci, na gane abin da kake nufi. In ka ɗauki budget ɗin jiha ga baki ɗayansa
na dubu biyu da
Yawa, wanda muke ciki ma misali kenan, mu fara da shi. Akwai kuɗi miliyan 198 dubu ko miliyan dubu. Wa'annan abin da kake ƙirga Kusan miliyan dubu biyu.
kenan a miliyan dubu.
Wani abu.
198 billion ne kenan da Hausa.
Kasafin kuɗi.
Yawwa, to idan
Kasafin kuɗin mu na biliyan 185 ne. Allah ya
To shi kasafin kuɗi, ka gane ko, kowanne an ware masa, ilimi da nasa, lafiya da nata. Bahaushe bai ce bikin magaji baya hana na magajiya. Duk abin nan da ka ƙirga, ka gane ko, abubuwa ne wanda kamar yadda na gaya maka yanzu, kamar in ka ɗau airport ɗin nan, ko kuma in ka ɗauki maganar hotel ɗin nan, in ka ce ba su ba ne, na gaya maka cewa ba fa wai daga cikin wannan kuɗin federation account ɗin naka ne za a ɗauka ba, ka gane ko? Abu ne wanda yake za a zo a investing ɗinsa, ka gane? To abin da ita kuma gwamnati za ta kawo, ta kawo nata a samu a yi. Kuma in ka tara ga baki ɗaya, nawa ne, biliyan nawa ne a ciki ga baki ɗayansa? Misali an ce government house 7 billion, an ce airport misali 7 billion. In ka tara gaba ɗaya, watakila duk abubuwan nan da ake cewa ba su cancanta ba sun kai 20 billion. To education, health da sauransu ɗin da ake ta korafi, an musu budgeting ɗin miliyan 150,000. Kamar yadda na ce, bikin magaji ba zai hana magajiya ba. Kowa ya ce maka wayannan abubuwan ba su da muhimmanci, ka gane ko? To saboda bai san yau ba ne, ba shi da tunanin gobe. Akwai abin da zaka lura in ka ɗauki misali airport. Wannan airport ɗin cargo airport ne, kuma kowa ya riga ya san mu cewa mun ci baya ɓangaren kasuwanci da masana'antu. Kuma abu ne wanda yake yanzu ana shirya wani tubali, ba dole sai kaga alherin a yau yau ba, amma ana shuka wani tubali ne wanda me yasa su Kano din, su Lagos suka ci gaba? Suna da hulɗa da mutanen da suke zuwa su zuba dukiyarsu a gurin, kuma shi ne zai kawo yanke talauci, ba kuɗin da ake baka kowane wata don ka ci abinci ba daga gwamnatin tarayya. Saboda haka abu ne wanda yake dole mai hangen nesa. Idan aka yi wannan airport din, cargo airport, kaya ne yanzu yau ana maganar ma'adanai. Idan aka yi wannan kamfanoni, kayan nan in an ga dama a ɗauka direct daga Gusau, in international airport ne, cargo ya sauka a Dubai, ka fahimce ni? Ɗan Dubai zai ɗauko kaya direct ya zo ya sauka a Gusau. Idan muka shiga nomar cotton ɗin nan, aka zo aka fara masaku, duk abin da muka saƙa namu na gargajiya a nan, directly za a iya ɗauka a sauka da shi a China, misali da ke gaya maka, ka gane? Wannan zai kawo ci gaba. Ko a yanzu haka filin da aka ce za a airport, ka je masu filayen da suke gurin ka tambaye su, duke kuɗin filin su ya ƙaru. Wannan alheri ne irin su haka na yanke talauci. Saboda haka mutane sai su dinga hangowa wani abu kai shi kansa ilimin nan fa da kake gani yanzu da ka bada misali, makaranti da ake son gyara su, duk inda suka ci gaba yanzu an daina dogara a ce gwamnati ita ce kullum za ta gina makaranti, ta gyara su, ta ba wa yara abinci. Ba za mu iya sustain wani yadda muke so a dinga karuwa da ilimi. Dole ne a koma private, a dinga encouraging mutane. Ita kanta gwamnati, in ka tambaya ra'ayina, ba ra'ayin gwamna ba, ra'ayin kaina, yau in gwamnati ta gyara dukkan makaranti na sakandare na jiha, to iyaye su fara biyan wani abu.
Ko yanzu ai suna biyan kuɗaɗen.
Bayan wani ai ni ma ko ni da na yi sakandare na tun shekarar da ba a yi wani ba. Ka gane ko? Akwai daga mun shigo
Amma ba a nan tebur.
Daga mun shigo akwai abin da ake kira sai ka biya caution deposit.
Saboda ko da aka fasa musu glass a ciki za a zuge.
Za a zuge.
Wato akwai abin da tun a wannan lokacin muna ba kuma muna ba da school fees.
Ƙwarai ku.
Sai da Shehu Shagari, shekarar da Shehu Shagari ya mulki, ni shekarar ne na shiga secondary school, a shekarar ya soke school fees.
Ina ganin Anas bai shigo ba lokacin.
Shigo ba.
Mai girma mai bada shawara, wani batu da ya jawo hankalin 'yan Najeriya musamman a sati 2 da suka gabata shine matakin da gwamnatin ku ta ɗauka ta cewa dukkanin almajiran da aka koro da wasu jihohi na Najeriya cewa su dawo jihar Zamfara, bayan ana ganin cewa kamar ƙungiyar gwamnonin Arewa sun zauna sun yi yarjejeniyar da ku ana ganin kuna a cikinta na cewa kowace jiha za ta karɓi almajiranta. Asali ma har kun naɗa kwamitin da zai dinga karɓa almajirai da kuma mai da su gidajensu. Anya baka ganin wannan zai kawo muku matsaci?
To bari ne maka gyara. Gwamna ba cewa yayi almajirai su shigo Zamfara ba, ba wai gayyata su yi ba. Shi abin da gwamna ya faɗa shine yana tsaye akan maganar da suka yi a tsakaninsu da gwamnoni cewa kowane gwamna zai karɓi almajiransa 'yan jihar su, tunda mu kuma 'yan Zamfara ne, an dawo mana da su, za mu karɓe su. Amma shi yanzu ya canja ra'ayi, ba zai cire almajiran wata jiha wai ya kama su ya kore su ya mai da su ba. Abin da ya faɗa kenan, ba ya ce su wasu su zo ba.
To amma dai har ya ruguje kwamitin da ya kafa domin
Ai maganar kwamiti ba wai shine ba, maganar gundarin maganarsa muke magana yanzu, ka gane? Ma'ana shine idan mutum ya shigo a tsarin dokar Najeriya ne daidai da ya shigo.
Kana ganin za ku iya ɗaukar almajiran ƙasar nan?
Ai ba, a'a, ba almajiran ƙasar nan ba. Wace maka almajiran ƙasar nan ne za ta su dawo?
Kowace gwamnati.
Ai almajirancin ake so a soke shi, amma duk wanda Allah ya kawo shi Zamfara, ka gane, babu dalilin da zai Ko ba dan je a yanzu mutanen da suke Zamfara gaba ɗaya jiha ne.
Amma ba Zamfara ba. Muna magana Kamar yadda ka ce almajirancin ne ake so a soke, na ce ba da jihar Zamfara ba, domin jihar Zamfara kun ce Na'am.
A'a, saurara. Kana ya mutsa abin ne.
Na'am.
Ba wai gwamna fa yana nufin cewa yana so a ci gaba da bara ba ne. Abin da yake nufi shine duk waɗanda suka ce ba sa ƙaunar zaman almajiran a jihar su, in 'yan jihar Zamfara yana kawo su, za mu karɓe su. Amma duk wanda Allah ya zaman sa a jihar Zamfara wai dan yana almajiri, ba mu yabe shi mu waje da shi ba.
Shine na ce kana ganin za ku iya?
A kamar yaya?
Za ku iya ɗauka almajiran da Za su
Saurara. Wai yanzu almajirin da yake kowace jiha, gwamnati ne take ɗaukan nauyinsa?
A'a, ba gwamnati take ɗaukan.
To ban san me ma'anar tambayar nan taka ba. Ai duk wanda yake ɗan Najeriya yana daidai ya shiga jiha kowace wacce yake so, ka gane ko, ya zauna a ciki in dai ba laifi yake aikatawa.
Bari shigo cikin Ɗahiru yana magana. Ka san yanzu cikin tsarin abin da kuka saka hannu a yarjejeniyar gwamnoni shine za a yi ƙoƙari duk wanda aka dawo ma a shida almajiran shi misali, za a yi ƙoƙari a ga yadda za a reaching ne a wannan tsarin da suke so yi, ko a makarantar su ta allo din a shigar da tsarin ba su ilimi na zamani. Wannan na ga kamar gwamnan Gombe sun ɗauki mataki na farawa. Nan ma Zamfara na san tunda kun saka hannu ga yarjejeniyar kun aminta. Abinda Ɗahiru yake ƙoƙari, ku ba ku sallami wanda akwai ba, kun koma karɓar naku. Shin tsarin nan na BESDA da kuke yi misali yanzu a nan ƙarƙashin UBE, kuna da capacity da za ku yi absorbing waɗanda aka dawo muku da su kuma ku ci gaba da riƙe wannan a haɗa su kuma tsarin ilimi biyu?
Ai yanzu Anas, bari in gaya maka wani abin dai, kana maganar almajirai ne. Wato ba jihar da take da census na almajiran da suke cikin jihar ta, ko 'ya'yan jihar ta ko 'yan wata jiha.
Duk Najeriya.
Duk Najeriya babu shi. Ka gane ko? Wato abin da ake kawai shine wato kaman wani kaman assumption ne. Ka gane? Da yanzu ko nan garin Gusau in ka ɗauka, in an ce maka ka fitar da yawan almajiran da suke yawan cikin sirrin da baka san yawansu ba.
Ya, amma ana iya gano yan gwamnati ta so ta hanyar makarantun allo.
Ba za a gane duka ba. Ba za a gane duka ba. Ba kamar ma'aikatan gwamnati ne da suke da rijista, suna zuwa ofis suna tafiya ba, ka gane ko? Saboda haka kawai estimate ne. Kuma abin da gwamnati za ta yi shine sai dai kawai ta dinga ragewa, tana ragewa. Kuma abin da ake yi din ake nunawa shine zai ba da wato impetus a wasu su ma su gani su yi copying, ka gane ko? Yanzu a yau idan aka kirkiro kamar wajen koyar da sana'a a jama'a, ai rijista za ku zo ku yi. Watakila a cikin rijistar nan ne za a iya ganewa waɗanda ba su da aikin yi, ka gane ko? Amma dan a yanzu haka ba a yi wannan gurin ba, za a gane ba. So saboda haka duk wannan magana almajirai fa da kake ga faɗa, ka je jihohin ka ga yadda ake yi. Yaran ake tambaya daga ina kuke, ka gane? Inda suka ce suke kawai haka za a ɗauka.
Sai a ce za a ebe su a mai da su wancan jiha.
Yake lokaci Na ana nuna mana lokaci ya tafi. Batu na ƙarshe da nake so ka yi mana bayani akan shi shine, a kwanan baya rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bankaɗo wani gida da ake zargin cewa ana gudanar da ayyukan tsafe-tsafe, inda aka samu wasu kayayyaki daban-daban, cikinsu har da jini, wanda daga bayan rundunar ta tabbatar da cewa bisa ga binciken da aka gudanar a sha'anin kiwon lafiya ya tabbatar da cewa wannan jini na mutane ne. Mutanen jihar Zamfara sun kashe kunnen su domin su ji wane mataki ne za a ɗauka. Wata da watanni an ji shiru, ana zargin cewa ma ya kamata a ce gwamnati ta yi magana, ba ta yi magana ba. Me za ka ci game da wannan?
To, abin da zan gaya maka shine, lokacin da gwamnati ta fahimci wannan abu, 'yan sanda dai wani abu yana hannunsu. Kuma a nan lokacin kwamishinan 'yan sanda ya kira taron 'yan jaridu. Shi ya musu bayani cewa ga abin da aka samu. Kuma a nan lokacin ya ce zai yi bincike, za su gano wane ne yake da wannan gidan na farko, sannan na biyu a gane ko abin da aka samu ɗin jini ne, sannan kuma za a ci gaba da zurfafa bincike har sai an samu waɗanda suke da alhakin wannan gida da abin da aka samu a wannan gidan. To, ala hakika abin da dai gwamnati ta yi a wannan lokacin, mutane sun yi ta ba ta shawarwari, ko a masallaci ma an faɗa abin da aka ce a mai da wannan gidan ko makaranta ko wani abu da sauransu. Amma kuma in ka tambayi menene gwamnati za ta yi a kai, ai gwamnati ba za ta iya komai a kai ba sai 'yan sanda sun ba ta cikakken rahoto na abin da suka yi a kai. Saboda a yanzu haka suna bincike. Mai gwamnati za ta yi kawai za ta kama mutane ne ta hukunta ko wani abu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka yanzu 'yan sanda ake jira sai sun ba da rahoto ma gwamnati cewa ga abin da aka samu a kai, ta kuma gwamnati sai ta ga matakin da za ta ɗauka wanda ya dace akan wannan al'amari.
Ko akwai wani ƙarin bayani da kake so kai ma al'ummar jihar Zamfara, musamman dangane da wannan lokaci da kuke bikin cika shekara ɗaya akan karagar mulki?
To, alhamdulillah, ni dai abin da na zan roƙi jama'a shine su gane cewa gwamnatin Bello Matawalle gwamnati ce wanda yake ta zo cikin alheri, kuma alherin ne take nufi. Kuma yadda Allah ya ba mu zaman lafiya, don Allah jama'a su daina ƙoƙarin mai da hannun agogo baya wai dan dai kawai a ce Matawalle ya gaza. Wannan kuskure ne. Zaman lafiyan nan shine ginshikin ci gaban rayuwarmu. In kana maganar ilimi, kana maganar ruwan sha, kana maganar zama asibiti a je a warkar da kai, sai da zaman lafiya. Ko kai dan kasuwa ne, sai da zaman lafiya. Ni babban abin da nake so kenan, jama'a duk ƙiyayyar da suke wa gwamnatin nan su daina ruruta wuta cewa gwamnati ta gaza. Yau da kaji an yi kisa nan zaka ji, a to ai kaji mutum yau mutum kaza a kashi, kamar murna mutum yake. To, kuskure ne wannan, saboda ita siyasa daban, sannan kuma Maganar rayuwa daban.
maganar rayuwa daban.
Saboda mu malama suna gaya mana cewa shi ran mumini ɗaya wato ya mafi girman Ka'aba a wajen Ubangiji. Yauwa, saboda haka a ce jinin mutane yana zuba, dukiyarsu kuma tana salwanta, ai kaga ba to abin da nake so a ci gaba da ba da goyon baya a samu wannan zaman lafiya. Matukar aka samu zaman lafiya, to duk sauran abubuwan Allah yadda gwamnati bakin kokarinta kafin shekara 4 nan ta cika za a ga canji a cikin rayuwa.
To madalla, masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na musamman na Gata Sarai, wanda ya tattauna da kakakin gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Zailani Baffa. A madadin shi babban bakon namu, Honorable Zailani, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga samun damar halarta wannan shirin.
To, ni ma godiya nake.
Masu kallon mu, muna godiya ta musamman bisa ga lokacin da kuka bamu kuma domin kallon wannan shirin. A madadin sauran abokan aikin nawa, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, tare da abokin gabatarwa ta Anas Sani Anka, ke cewa sai mun haɗu a cikin wani shiri na gaba.